Maganar fim ɗin batsa, Dasu ta yi martani, Rukayya Dawayya ta bayyana mijin da za ta aura, Ali Artwork bai mutu ba. Wani yankin bidiyo daga cikin shirin fim ɗin Gurnani da wani mai shafin TikTok mai suna Nura na Bala ya wallafa, ya ɗauki hankali matuƙa. Duba da yadda bidiyon ya nuna jarumi Salisu S. Fulani da Saratu Gidado Dasu ke magana a yadda Dasu a matsayinta na 'yar aiki za ta samu Salisu fim ɗin batsa da mujallar batsa. Yana faɗa mata yadda za ta yi ta tashi masa smuggle ɗin fim ɗin batsar.
Ina irin fina-finan nan na iskanci.
Iskanci?
Eh.
Blue film na
Yawwa, yawwa. Kin san kuma bayan wannan fim ɗin akwai kuma littafin su, mujalla haka ta iskanci ita ma.
Na gane, littafi mai hoton iskanci.
Yawwa, shi.
Na san su. Ai ina budurwa da ina siye.
Wato shi zaki so mu.
Ni su iyayenka su ji na siyo in a ce zan lalata ka.
Zaki. Oho. Ai ba faɗa zaki ba. Kin ga shi wannan fim ɗin na iskancin baya wuce 250. Ita ma wannan littafin, wannan mujalla, ita ma ba ta wuce 250. Kin ga kowanne ɗaya ɗaya ya zama 500 kenan. Sai an baki sai ki siyo.
A ayo, 500 kuma in ka bani na siyo maka, ni ba su mogar zan maka ba. A ni ma ba zan ci riba ba, sai dai ka ban 1000 ko 2000 kenan in siyo maka blue film, in siyo maka kuma littafin iskancin.
1000 ɗaya?
Kwarai, ni ba su moga zan ba, da ni da waɗanda kwastam ke kama akwai bambanci ne? Ka gani su moga ɗin cikin gida nake, in alhaji ya kama na aika shi na bushewa zai.
To ha, to tsaya tsaya tsaya. Inda haka ne ka a fasa gasu. Kin gane, gashi gashi 2000 kenan ko?
Wannan blue film.
Eh, wannan mujallar ta iskanci.
Mujallar iskanci.
Amma abin da nake so da kira mata, in kika kawo ka ki saki ki bana idan mutane.
Au, ka gaya musu.
Ah, ka ki faɗa. Ki kai can kicin in so na zaga ta baya sai na karɓa.
To yanzu kai in na siyo maka, yaya za a ka kalli fim ɗin nan gida da jama'a?
Ka jira mutu sai ka ce ba wani dan waye ba. Ai cikin dare kuna baccin nan naku ni kuma sai na kunna ne ta kallo na.
Sai mu gani tare. Ka taso na zo mu gani.
Allah.
Allah.
Na gode.
Ni ma ai da saurana.
Daga nan wannan bidiyo an yi ta yaɗa shi ana maganganu kan bidiyon, inda mafi akasari ana kokawa ne da rashin dacewar shirin, domin kamar koyar da fasadi ne ga ƙananan yara. Jaruma Saratu Gidado da ta kasance a cikin shirin ta yi martani ga wata ma'abociyar TikTok mai suna Limatu da ta yi tsokaci a ƙasan bidiyon da cewa, "Wannan su ne masu koya mana tarbiyya? Eh, sun koya mana kuwa, alhamdulillah. Amma kallon fim naku yana taka rawa." Inda Saratu Gidado ta mai mata da amsa da cewa, "Wa ya matsa muku dole sai kun kalla?" Limatu ta bata amsa da cewa, "Ki yi haƙuri, ni bana kallon Hausa fim wallahi. Ni ba zan iya cacar baki da ke ba saboda kin isa ki haife ni. Ya isa haka, amma ki yi haƙuri." Take da su ta ƙara bata amsa da cewa, "Ba tarbiyya muke koyarwa ba, iyayenku ne ya kamata su koya muku tarbiyya, mu business muke yi." Don Alhaji ya bata amsa da cewa, "Allah ya wadaran naka ya lalace. In dai irin wannan shine business din, Allah wadaransa wallahi. Domin lalle wannan yana daga cikin yada alfasha a musulunci." Wannan ba shine karo na farko da jaruman Kannywood, musamman manya a cikin, suke tabbatar da sun sauka daga layin bada tarbiyya da faɗakarwa da suke da'awa ba. Sun amince da sana'a suke ta nishaɗantarwa. Musamman duba da yadda malamai da mutanen gari ke caccakar su gami da zargin su da ɓata tarbiyyar da suke kirarin suna koyarwa.
Mutane da yawa sukan kalli cewar ai su waɗannan jarumai a tarbiyya suke koyarwa, amma kuma a wancan ɓangaren dai sai ka ga abubuwan da ake yi din sun sha bamban da koyar da tarbiyya. Shi wannan babu wani mataki da kuke ɗauka a kai?
Wato inda kuskuren yake kenan, shi sa tun a farko a hirata nake cewa mutane da dama ba su iya fahimtar ma menene ita masana'antar fim ba, ko ba su iya fahimtar me ake yi a cikin wato sha'anin shirye-shirye ba. Ba magana faɗakarwa ba ce ko tarbiyya ake koyawa. Magana ce ta sana'a ake yi. Kuma a cikin sana'ar nan illa iyaka za ka iya ganin wani abin da za ka koya ka watsar, ka ɗauki mai kyau ka bar mara kyau. In kuma ka bi hanyar nan ba ta ɓulle ba, to ka da ka bi wacce hanyar za ta ɓulle. Amma sana'a ce, ba faɗakarwa ba ce, ba koya tarbiyya ba ne. Ma duk masu faɗa wannan kullum mukan ba su gyara mu ce mu fa ba faɗakarwa muke ba. Mu ba tarbiyya muke koya ba.
Ko a kwanaki a wata hira da aka yi da Shehu Hassan Kano, ya yi wata magana mai alaƙa da wannan, inda ya tabbatar da ba faɗakarwa suke a fim ba, nishaɗantarwa suke, amma in ka tsinci abin da ya faɗakar da kai sai ka yi amfani da shi. A nan kuma jarumar Rukayya Dawayya ce ta tabbatar da kishin-kishin da ake na batun tana dab da aure shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Ismaila na Abba Afa Kalla. Inda ta wallafa hotonsa don yi masa gaisuwar Juma'a kamar yadda ta saba, inda ta rubuta: Samun masoyin gaskiya a wannan zamani da rashin gaskiya yayi yawa sai ƙarfin addu'a. Alhamdulillah, rabbi lakal hamdu wash shukr. Allah, na gode maka da ka amsa addu'ata. Khairun nas man yanfa'un nas. Da fatan Allah ya sa a yi da mu. Amin. A nan kuma ma'abota yaɗa labaran ƙanzon kurege ne suka wallafa labarin rasuwar jarumin barkwancin nan Ali Artwork, inda suka bayyana ya rasu sakamakon gajeriyar jinya da misalin ƙarfe 11 na daren Juma'a. Sai dai wannan labari ya kasance shifcin gizo ne, inda jarumin ya fito da bakinsa ya daƙile wannan jita-jita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwa masoya na da ke faɗin duniya. Ni ne dai naku Ali Muhammad Idris, wanda kuka fi sani da Al'ato, ko in ce Madagwal. A gaskiya yau da safe na tashi da wani labari wanda ni kaina abin ya bani mamaki, saboda jiya da daddare na kwanta da wuri, a wajen around 10 haka ne bacci da wuri. So ashe wasu da ban san su ba gaskiya sun je sun yaɗa cewar wai Allah ya mun cikawa. To magana ta domin Allah, ni dai lafiya ta kalau, kuma ba abin da ya same ni. Kuma ita mutuwa dama kullu nafsin za'iqatul maut ne. Lokaci yana nan, da kai da kai rubuta wannan abin da ni da kasa, dukan mu za mu je gaban Allah kuma za mu tashi a gaban Allah. Saboda haka ba sai ka saurin kashe ni ba, ka bari in lokaci na ya zan buɗa wallahi. Saboda haka dan girman Allah jama'a, mu rage yaɗa jita-jita da ƙarairayi, domin wannan abun ya tashi hankalin masoyana, saboda na samu kiraye-kirayen waya da kuma text messages, wallahi ban san adadi ba, saboda mutane suna ta alhini, ana cewa na mutu, na mutu. So ina godiya masoyana da irin addu'o'in da kuka yi mun, kuma sannan ina fatan Allah ya Ubangiji ya yi mana kyakkyawan ƙarshe ya kuma tashe mu da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe da mu baki ɗaya. Waɗanda suka yi abin nan kuma, Allah ka shirye su, Allah ka ganar da su, Allah ka sa su daina. Yawwa, ni ne naku dai da kuka fi sani Al'atuwar Madagwal. Ina nan a raye, ban mutu ba. Yau ranar Asabar, jiya Juma'a aka yi min wannan abin da daddaren da za mu shiga Asabar aka yi min wannan abin. Yau kuma gashi Asabar, shi yasa na ce bari in fito in yi wa masoyana bayani. Da Allah ku kwantar da hankalinku, ina nan lafiya lau, saboda waɗanda suka yi abin nan, wallahi al'azimu, lafiya ce ma wallahi na fi su. Dan kaina da kake gani kwari ne da shi wallahi. Gagau mutuwa, lokacin mutuwa na ya zan mutu, amma in Allah yadda ba yanzu ba, sai mun gama tsince tsincen mu, mun tsinci abin da muka tsinta, mun ci rabon mu, kafin nan kawai sai mu wula. Ba shi kenan ba? Fatan mu dai mu yi kyakkyawan ƙarshe, ƙarshen mu ya kyau shine kawai. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki, masoyana da ke faɗin duniya. Ni ne dai naku Ali Muhammad Idris, wanda kuka fi sani da Al'ato, ko in ce Madagwal. A gaskiya yau da safe na tashi da wani abu wanda yake da kada zuciya da kuma tashin hankali da aka jefa masoyana da a ciki, wanda na samu kiraye-kiraye da text message ban san adadi ba, wai na mutu. So gaskiya har ga Allah ni ina nan lafiya na lau, kuma jiya na kwanta cikin ƙoshin lafiya. Don wanda suka yaɗa wannan abun ba, wallahi na fi ku lafiya. Mun tashi ana ruwa ne ma, shi yasa ban yi saurin fitowa in yi bidiyo don in sanar da masoya na cewa lafiya na lau ba. Na ga addu'o'i da masoya suka yi da kuma wannan su kuma wayannan wanda suka yi wannan abu, Allah ya shirye su. Kuma mutuwa tana kan kowa, ko kana so ko baka so, wata ran sai ka tafi. To muna fatan ya Ubangiji Allah ya sa in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah kuma ya tashe mu a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na gode, na gode. Naku Ali Muhammad Idris Al'atuwak Madagwal. Ina nan a raye, ba abin da ya same ni, lafiya ma na ƙara wallahi. Na gode. Assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki, masoyana da ke faɗin duniya. Ni ne dai naku Ali Muhammad Idris, wanda kuka fi sani da Al'ato, ko in ce Madagwal. A gaskiya yau da safe na tashi da wani labari mai kada zuciya, wanda har ga Allah an tashi hankalin masoyana, wai na mutu. So tsakani da Allah, jiya Juma'a na Allah ya sa mun wani bacci, na kwanta da wuri ne bacci da wuri. Ban san me yake faruwa ba sai da asuba da na tashi. Kuma lokacin da na tashi ruwa, ana ta ruwa da sauransu. Na ga text message na mutane da kiran waya da abubuwa dai kala-kala, ana ta cewa na mutu, na mutu. To gaskiyan magana, waɗanda suka yada wannan abun, tsakani da Allah ni dai ina nan da raina, lafiya na kalau wallahi. Ku da kuka yada ma na fi ku lafiya, dan kaina kwari ne da shi wallahi. Ku bari in lokaci yayi, wallahi da ni da ku da kai da ka rubuta na mutu, wallahi al'azimu dukan mu za mu je gaban Allah, kuma kowa ya girba abin da ya shuka.
Saboda haka mu fatan mu da mu da ku da kowa, Allah ya sa mu tashi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya yafe mana zunubanmu, Allah kuma ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu abubuwan da muke na rabonmu ne a duniya, Allah ka ba mu ikon cinsa. Amma ku yi haƙuri jama'a, in lokaci na ya zan wula zan buɗa, amma yanzu da saura wallahi, ba yanzu ban Allah yadda sai na gama tsince-tsince na tukunna na cire gona. Fi sabilillahi jama'a, falyakul khairan aw liyasmut, haka manzon Allah ya ce, ku faɗi alkhairi ko me shi. Bai kamata haka kurin ina zaman lafiya na ka zo ka sa jama'a ka tashi hankalin masoya na haka kurin ka tada musu hankali, kowa a zo ana ta kira yan uwana da abokanai na da duk mutanen da muke harkar arziki. Yau na ga soyayya, na ga addu'o'i kala-kala. So don haka ina godiya masoya, Allah ya saka muku da alheri da wannan addu'ar da na yi da kuka yi min. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah kuma ya sa mu cika da imani. Naku Ali Muhammad Idris, wanda kuka fi sani da Madagwal na kowa. Na gode.
Ina mata 'yan kwalisa, matan da suka san kansu, matan da suke tunƙaho da kansu, to ga dama ta samu. Domin kuwa kamfanin Sidirhan Beauty ya zo muku da magunguna na gyaran mata da kuma sabulan gyaran jiki da kuma magungunan gyaran aure. A ɓangaren magungunan sanyi muna da maganin sanyi, sadida da kuma maganin olsa da kuma maganin basir, sannan akwai maganin rage ƙiba da kuma maganin ƙara ƙiba da dai sauransu. Haka kuma a ɓangaren magungunan mata akwai magungunan da suke ƙara kimar 'ya mace a gurin mijinta, wato maganin gyaran aure, wato ta ɓangaren gyaran amarya ba a bar mu a baya ba. Haka ma gyaran uwar gida da gyaran mai jego da gyaran zawarawa. Sannan kuma muna da magungunan ƙarin girman breast da kuma na ƙarin girman mazaunai, siyan ɗaiɗai ko sare duk muna bayarwa. Haka muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki ko gashi. Ina matan da fatar su ta lalace, ku garzayo kamfanin Sidirhan Beauty domin mallakar sabulun ki domin gyaran fata da kuma gyaran gashi, gyaran tafin ƙafa ko hannu. Sabulun mu ingantacce ne giredi wanda idan kika yi amfani da shi fatar ki za ta dawo tamkar ta jarirai saboda kyan gani da kuma santsi da sheƙi. Ku dai kada ku manta ku nemi wannan kamfanin Sidirhan Beauty da ke a garin Makka, unguwar Shara Mansur, tsallaken Majid bin Hassan, bayan Madam Garmushi daidai Majid Bukari. Muna tura kaya daga duk inda kuke a ko'ina a Saudiya kamar Madina, Jidda, Riyadh, Taif. Haka kuma ga masu neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar kamar haka: 0545150468 ko kuma 0590981420. Kada ku manta sunan Maman Sidira. Facebook ɗinmu kuma Sidira Hand Beauty, Instagram Sidira Hand Beauty, TikTok Sidira Hand Beauty. Kada ku manta dai wannan kamfani mai suna Sidira Hand Beauty, kamfanin da ba shi da tsara.